Wa'azin ke ta wara.
Baby, tashi mu shiga ciki, na yi missing ɗinka wallahi.
Oh my God, na mu shiga ciki?
Ni dai ka tashi.
Wata gajiya, let's go. Oh. Akram kalla, akram kalla, a dora.
Allah shi
ya da gaskiya, Allah ya shirye mu ba baki ɗaya.
Mai gida, yarinyar nan tana cikin wani hali, ko abinci ba ta iya ci.
Me yasa ba ta cin abinci?
Saboda damuwa.
To, na kuma da ita ta ɗora kanta.
To mai gida, Ramlat yarinya ce karama mai karamar ƙwaƙwalwa. Ya kamata ka duba lamarin ta kar ta yi ta faɗa wani hali.
Ai kuma dai me yarinyar nan ta faɗa ciki kuma ko me ya same ta ba laifin kowa ba ne illa laifinki. Saboda ke kika ba ta dama ta ɗauki ɗan wani ta sa shi a cikin zuciyarta ba tare da ta tantance ta kuma dubi faɗa ciki kuma ko me ya same ta ba laifin kowa ba ne illa laifinki. Saboda ke kika ba ta dama ta ɗauki ɗan wani ta sa shi a cikin zuciyarta ba tare da ta tantance ta kuma dubi gaba ta duba baya ba.
To amma dai a duba lamarin za ka yi saboda kar ta yi ta faɗa cikin wani hali. Lafiya, me ya same ki?
Abba, zuciyata ce take zafi, raina yana ƙuna.
Jabir.
Tana da zaman lafiya mana.
Sai kuma me?
Da miki alƙawari, idan muka yi aure, zan ba ki kyakkyawan kulawa. Zan yi miki duk abin da kike buƙata a rayuwa. Zan zama tamkar bawanki. Ba zan so daidai da rana ɗaya wani abu zan buƙata miki.
Banda faɗaɗin baki.
Wallahi Ramlat, ina son ki, kuma ina yin kyawawan tanadi a kanki. Babban burina bai wuce in ganki cikin farin ciki ba a rayuwa.
To na gode da amincewarka, kuma ni ma zan yi alfahari da kai idan ka kasance a matsayin mijina. A'a, me ka ƙura min ido haka?
Laifi ne idan miji ya ƙura wa kyakkyawan fuskar matarsa ido yana kallo?
Ba laifi ba ne ba, amma fa zai iya zama illa.
Illa kuma? To me illarsa?
Zai sa ka makance mana.
Alhamdulillah. Ido na makance akan kallon matata. Kin ga take zama yar jagora.
Allah!
Ba zan iya rabo da kai ba Jabir. Duk wata hanya da nake ganin zan
Ba za ki iya guduwa mu. Tashi mu tafi. Ko da ƙarfin tsiya sai mun tafi. Yarinya kamar wannan ka sa ta a gaba ka ce za ka riƙa damƙar ta, ina za ka yi ta? Na damƙe ta.
Wannan fa hijabin da nake sakawa mutunci na fa nake karewa da mutunci.
Da muka haifi 'ya'ya kyawawa sukan zo mana tamkar jari, amma ban da ke.
Ai kuwa zan kawo ƙarshen lamarin.
Tashi mu shiga ciki.
Bayan da za a in yi wa yarinya hukunci ko in ce ga abin da ya kamata da ita, kawai shi kenan suke.
Tsohon najadu, dama ashe neman ta kake yi? Na mare ka.
Kai baka da kunya ne?
Me matsalar ka da ni ne?
Kin ga wani abin mu cikin rufin asiri, babanki bai san halin da ake ciki ba, so ke kin tona mana asiri ya san abu.
Ki kiyaye ranar da raina zai ɓaci. Ba na son ki ga fushina.
Ko kin san cewa Kamis bai dace da ke ba, saboda ke mutuniyar banza ce.
Ƙaramar karuwa, ina za ki je?
Ni ba a raina ni kuma ba na raina mutum.
Kai ne mahaifin Ramlat? Babu ke babu shi.
Na shiga uku. Dan Allah Abba ka bani. Ina son Jabir wallahi, kar ka hana ni Jabir.
Sakatima Film Production ke gabatar da sabon shiri mai suna
Duk ranki a ɓaci, lafiya?
Ko soyayya kika shiga ne?
Aisha!
Mama.
Malama, ya sunanki?
Sunana Aisha.
Ga ta can ta zo, ga Aisha can. Bari na je ka ga ta can ta zo wallahi.
Ban ga kowa ba.
A'a, bari ka gane.
Ni ban ga kowa ba a nan.
Tina Aisha, kwanciyata Aisha, suturata Aisha.
Ka fara tabuwa akan soyayya, ina Aisha take?
Yana nan tafe.